الحمد لله على الدوام، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد وآله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الزحام. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. Bayan haka, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin kaddarawarsa ce da amincewarsa ya kuma kaddara haduwar fuskokinmu a wannan rana ta yau, yaushe? Yau Asabar ko 20 ga watan Ramadan, hijira annabi daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya dace da 30 ga watan uku miladiya in sahal khabar shekara ta 2024, domin ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a wannan wata na Ramadana. A jiya mun kwana aya ta 82, wallazina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Na'am.
أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Na'am, Ubangiji ya ce wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila, ku tuna lokacin da muka rage alƙawali da banu Isra'il, la ta'buduna illa Allah, akan kada ku bauta ma kowa sai Allah, wa bil walidaini ihsana, iyaye guda biyu ku kyautata musu, wa dhil qurba, da ma'abucin kusanci, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wa qulu lin nasi husnan, sannan ku faɗi magana mai kyau, magana kyakkyawa ga mutane, wa aqimu salata, ku tsayar da sallah, wa atu zakata, ku bayar da zakka, thumma tawallaitum, sannan kuka juya baya, illa qalilan minkum, sai yan kaɗan daga cikinku, wa antum mu'ridun, kuna masu bujirewa, kuna masu kau da kai. A wannan ayar Allah madaukakin sarki yana tunatar da masu imani su tuna lokacin da Allah madaukakin sarki ya riƙe alkawali da banu Isra'il, su ne 'ya'yan annabi Yaqub alaihi salam. Allah madaukakin sarki ya riƙe alkawali da su akan sharɗin ba za su bauta ma kowa sai Allah ba. Shine wa id akhadna mithaqa bani Isra'il. Anan mali ya ce wadhkuru ayyuhal mu'minun, wa kan kutuna ya ku mu'minai, liyaqta'a ta'amakum tama'ukum fi imanil yahud. Allah ya faɗi wannan domin tsammani da masu imani suke yi cewa Yahudawa na wancan lokacin za su yi imani, wannan tsammanin nasu ya yanki. Allah maɗaukakin sarki ya iliminsa ya san banu Isra'ila ba za su yi imani ba. Shine Allah ya ce ku tuna a lokacin da muka riƙe alkawali da banu Isra'ila fit taurati, a cikin attaura. Allah maɗaukakin sarki ya alkawali da su la ta'buduna illa Allah, akan kada ku bauta ma kowa sai Allah. Nan akwai kira'a guda biyu, akwai kira'an la ta'budun, akwai kira'an la ya'budun, watakan bi damirul mukhatab ko bi damiril ghaib, watakan kada su bauta ma kowa. Wannan ababun labari. Allah ya ce mun riƙe alƙawari da banu Isra'ila la ya'buduna illa Allah, kada su yadda su bauta ma kowa sai Allah, ko kuma la ta'buduna, kada ku bauta ma kowa ku banu Isra'ila sai Allah madaukakin sarki. Wannan yake nuna wannan ita ce sunna ta kowane annabi daga cikin annabawan Allah. Kowane manzo daga cikin manzanni idan ya zo ga al'ummarsa, abin da yake fara kiransu zuwa gare shi shine su bauta ma Allah, su bauta wa Allah shi kadai. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu tagut. Allah ya ce hakika mun aika ma kowace al'umma, mun aika ma kowace mutane manzo. Babban aikin wannan manzon idan ya je, an i'budullah, zai ce ku bauta ma Allah shi kadai. Duk abin da sunan shi ibada, duk abin da sunan shi bauta, kada ku karkatar da shi ga kowa sai ga Allah. Sannan wajtanibu tagut, kuma ku nisanci dagutu, ku nisanci gumaka, ku nisanci bokanci, Ku nisanci sihiri da tsafi da bori, dukkan wani abu da zai zamo dalilin lalacewar tauhidinku da gurɓacewar tauhidinku shine babban aikin da annabawa suke yi. Idan ka ɗauki surorin da ke cikin Alƙur'ani mai girma, za ga duk inda Allah yake hakaito mana kissa ta wani annabi cikin annabawa ko ta wani manzo cikin manzanni, za ka ga babban abin da yake fara kira gare shi shine abin da ya shafi tauhidi. A cikin suratu Al'anbiya Allah yake cewa: "Walqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin, idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathilu allati antum laha akifun." Kaga a lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam yake cewa mutanansa: "Ma hadhihi at-tamathilu allati antum laha akifun", wannan wani irin gumaka ne, wasu irin butun butumi ne kuke risinawa a ƙarƙashin su, kuke musu goho, kuke musu sajjada, kuke risinawa a gabansu, kuke musu bauta? Kaga sai ya zarge su saboda bauta hakkin Allah ne. Haka idan ka shiga cikin suratul Shu'ara, Allah madaukakin sarki ya hakaito kissoshi na annaba mabambanta. Hatta shi Annabi Ibrahim din Allah ya buga misali da shi: "Watlu alaihim naba Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun." Kaga sai ce musu ma ta'buduna, mi kuke bautawa? Domin wannan shine babban abu na farko da ake kiran al'umma zuwa gare, shine tauhidi. Malamai sun ce Allah bai fara turo annabawa ba da manzanni sai da al'umma suka fara bautar mutane, sai da aka daina bautar Allah, aka riga ɗaukar sifar Allah ana ba wani Allah, ana ɗaukar aikin da aikin Allah ne ana jingina ma wani Allah, sai Allah ya riga turo annabawa. Kanan nasu ummatan wahida, al'umma da suna kan turba guda, suna kan aƙida ɗaya, suna bautar Allah shi kaɗai. Faktalafu, sai suka saba. Da suka saba, kowa ya sanya ra'ayinsa, kowa ya sanya tunaninsa, kowa ya ɗauki abin da ke zuciyar shi ta raya masa. To fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Daga nan sai Allah ya fara aiko annabawa da manzanni, wanda aikin annaba da manzanni shine su shiryar da mutane, su karkatar da mutane daga bautar mutane zuwa ga bautar ubangijin mutane. Shine wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah, kada ku bauta mu kowa sai Allah. Shekul Islam Ibn Taymiyya yake cewa idan an ce al'ibadatu hiya ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal af'ali adh-dhahira wal batina. Yace idan an ce al'ibadatu, wani suna ne jami' wanda ya tattaro dukkan abin da Allah yake so ya kuma yarda da wannan abin a matsayin bauta, a matsayin ibada. Wannan abun magana ce ko aiki, bayyananne ko boyayye. Ashe wannan ke nuna duk abin da sunan shi ibada, duk abin da sunan shi bauta, baya halatta a jingina shi ga wani Allah. Haƙƙin Allah ne shi kadai. Kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Da aka kace inna salati wa nusuki, sallata da yankana, wa mahayaya wa mamati, mutuwata da rayuwata, duka lillahi, ta Allah ce shi kadai. Da aka ashe duk abin da sunan shi bauta, sallah ne, azumi ne, karatun Alkur'ani ne, sada zumunta ce, rantsuwa ce, magiya ce za a yi, duk abin da sunan shi ibada, sunan shi bauta, baya halatta a yi shi ga wani Allah sai Allah madaukakin sarki. Wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah, kada ku bauta mu kowa sai Allah. Bayan Allah ya yi maganar bauta sai ya ce wabil walidaini ihsana. Ihsana nan malamai sun ce maf'ul mutlaq ne da ma'anar tawkid, wanda an shafe fi'ilinsa, ai wa ahsinu bil walidaini ihsana, ku kyautata zuwa ga iyaye guda biyu kyautatawa. Yanzu nan an gama maganar bauta, da Allah ya maganar haƙƙinsa na bauta zuwa gare shi shi kadai, sai ya biyo da haƙƙin iyaye don ya nuna mana mahimmancin iyaye a rayuwar ɗan adam, mahimmancin haƙƙin iyaye da nauyin iyaye a shari'a. A Ƙur'ani galib Allah yana haɗa haƙƙinsa sai ya biyo da haƙƙin iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ubangiji ya hukunta. Wannan suratu Bani Isra'ila ce, suratul Isra. Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, Ubangijinka ya hukunta kada a bauta ma kowa sai shi, sai ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye guda biyu kuma a kyautata musu. A wata ayar Allah ya ce anishkurli wa liwalidayka ilayya al-masir, ka gode mini, sai Allah ya ce ka kuma gode wa iyayenka domin gare ni makoma take. A wata ayar Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. A wata ayar ya ce wa wasainal insana biwalidayhi husna. Allah ya ce mun yi wasiya ga dan adam, mun yi wasiya ga mutum game da iyayen shi guda biyu ya kyautata musu. A wata ayar Allah ma ya ce in ma ya buluganna Indaka likibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Allah ya ce ko da girma ya jasa su biyun, mahaifi ya yi tsawon shekaru ko mahaifiya ta yi tsawon shekaru ko ɗaya daga cikinsu, Allah ya ce kada ka kyare su, kada ka ce musu uff, ka ce musu kash, kada ka ƙosa, a'a, ka gaya musu magana wadda take ta karamci, magana ta girmamawa. Waqfid lahuma janaha dhulli min rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allah ya ce ka risina musu, ka kankan da kai zuwa gare su, kuma ka riƙa musu addu'a, ya Allah ka ji kansu kamar yadda suka ji kaina ina dan ƙarami, ya Allah ka tausaya musu kamar yadda suka tausaya mini ina dan ƙarami. Wabil walidain ihsana. Yan uwa, iyaye sun kai a kyautata musu. Idan ka kalli su ne silar zuwan dan adam duniya, su suka yi silar zuwan shi duniya. Sannan aka haifi dan adam cikin rauni. Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba. Allah ya halicce ku daga rauni. A lokacin da ka zo kana jariri, ɗauka ka sai da dabara, goya ka sai da dabara, runguma ka sai da dabara. Haka suka dinga yi a sannu a hankali, ba sa bacci, ba sa kwanciyar hankali, ba sa kaza, ba sa kaza, duk saboda kai, saboda ni, saboda mu baki da. Da aka iyaye sun cancanci a ga mutuncinsu, a kyautata musu. Malamai suka ce ko da iyaye ba su wa mutum komai ba, kame kansu da suka yi, suka zamo kamulallu, suka zamo nagartattu, ba su ɗauko maka abin gori ba, ba su yi abin da za a gorantawa ba cewa babanka fa shine ya kaza ya kaza, mamakka anan ita ce ta yi kaza ta yi kaza. Su wannan riƙe girman nasu da mutuncinsu ta yanda ba su bar ma abin gori ba, sun cancanci ka girmama su, ka mutunta su akan wannan. Sannan yana daga cikin alkhairai da iyaye suka wa 'ya'ya ta yanda ba su gaggauta kawo su ba sai bayan shari'a ta tabbata, watan sai bayan ɗaura aure, sai bayan an shafa fatiha, sannan suka haifo mutum. Wanda da mutum ya zo ta hanyar da ba ta shari'a ba, to da bai isa ya daga hanci gaban jama'a ba. Da haka ashe iyaye sun cancanci a girmama su, sun cancanci a mutunta su. Amma mu kalli a yau yanda rayuwa ta canza. Yana daga cikin tashin alkiyama da Annabi ya faɗa, an talidal amatu rabbataha, baiwa ta haifi uwar gijiya. Daga cikin fassarar da malamai suka wa baiwa ta haifi uwar gijiya, watakan 'ya'ya su riƙa ba iyaye umarni, ya zamanto ɗa ne zai yi tsawa, uba ya zabura ya je ya abu. Ɗa ne zai yi tsawa, uwa ta zabura ta je ta yi wani abu. Ya zamo uwa ke lallaɓa ɗa, uba ke lallaɓa ɗa, wai don a zauna lafiya. Ka jana cewa ai zamanin ne, yaran ne, dole sai an lallaɓa su. Yanzu uban ne yake kirdadan me 'ya'yan shi suke so, sai yake yi don a zauna lafiya. Amma inda zai ce nan su ce nan, to yana ji yana gani zai bar nashi ra'ayin ya dawo ya bi su, saboda lalacewar al'amurra, saboda susucewar al'umma. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Wabil walidaini ihsana, iyaye guda biyu Allah ya ce a kyautata musu, a mutunta su. Malamai sun ce duk wanda yake neman albarka, duk wanda yake so rayuwar shi ta masa daɗi, to ya mutunta iyayensa, ya tausaya musu, ya taimaka musu. Wani lokaci Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya shiga masallaci zai hau mimbari. Da yake mimbarin Annabi yana da steps guda uku ne, lokacin da ya hau step na farko sai mamu suka ji ya ce amin ba tare da an ji wanda ya addu'a ba. Ya sake takala na biyu, ya sake cewa amin. Annabi ya hau na uku ya ce amin. Sai sahabbai suka tambaye suka ce, ya Rasulallah, me ya faru muka ji kana amin, amin, amin har sau uku? Ya ce Jibrilu ne ya zo ya ce mini, ya Muhammad, zan yi addu'a ka ce amin. Ya ce addu'a ta farko ya yi addu'a Allah ya tsine wa duk ɗan da ya taso ya iske baban shi ko babar shi, amma har ya rabu da su bai yi aikin da ya samu aljanna a wurin Allah ba. Mala'ika Jibril ya ce Allah tsine mai, ya ce Annabi ce amin, Annabi ya ce amin. Yanzu mai tsini wannan Jibril ne fa alaihi salam, wanda yake cewa amin din Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kana tsammanin addu'an nan za ta faɗi? Abu na biyu ya ce mutumin da Ramadana ya zo har Ramadana ya wuce bai yi aikin da Allah ya masa gafara ba, shi ma tsinanne ne, Allah ya tsine mishi. Annabi ya ce amin. Ashe kaga wanda ya taso iske iyayen shi guda biyu akwai aiki ja a kansa wurin ya gaya musu da'a, ya musu biyayya, ya tausaya musu, ya ji kansu, musamman musamman iyayenmu maza. Me yasa na ce musamman iyaye maza? Saboda galib iyaye maza suke fara tafiya su bar mu da iyaye mata. Galib in za ka samu aure 100 da aka ɗaura, to a cikin auren nan 100 da ƙyar ka samu aure 10 matan sun mutu sun bar maza. Galib a ɗaure-ɗauren auratayya da ake zaka ga mazan ke tun fara mutuwa sannan su bar matan galib.
To kaga ashe ke nuna zaman mu da iyayenmu maza bai cika tsawo kamar yadda zaman mu da iyayen mata yake da tsawo ba. Za ka samu mutum mahaifinsa shi ya ɗauki nauyin karatunsa, shi ya yi dukkan wahalhalu har ya zama mutum. Lokacin da ƙarfinka ya zo, lokacin da ka fara samu, lokacin da za ka masa gata, shi kuma rayuwar shi ta zo ƙarshe, sai ya mutu ya koma ga Allah. Ashe matasanmu masu tasowa, aiki ne ga duk wanda ya taso ya iska mahaifinsa, ya yi ƙoƙari ya ga ya kyautata masa da gwargwadon abin da Allah ya hore masa kafin mai rabawa ta raba. Mutum ba zai san wannan ba sai ranar da aka ce babu su, ranar da ka wayi gari babu uba, ranar da ka wayi gari babu uwa, sai mutum ya juya, ranar zai san amfaninsu. Amma sau da yawa ga su suna yawo, baka sanin amfaninsu. Akwai ƙofofi da yawa da suke toshe maka, amma baka sani sai ranar da aka ce bayyana, sai ka ga ashe wata ƙofa ce wawa kekiya ba karama ba. Kai ba ma ka san da wannan abun ba, amma saboda saukin yana da rai, sai Allah ya kaddara ya toshe ma wannan ƙofa. Wabil walidaini ihsana, iyaye guda biyu Ubangiji ya ce a kyautata musu. Wa dhil qurba, da makusanta. Nan dhil qurba ana magana danginka ta ɓangaren uwa da danginka na ɓangaren uba. Kowanne yana da haƙƙin ka kyautata masa, ka mutunta shi. Annabi ya ce alkhalatu bi manzilatil um, yar uwar uwa tana matsayin uwa ne. Yanda zaka mutunta babarka, yanda zaka darata babarka, yanda zaka girmama ta, yanda zaka mata da'a, ka mata biyayya, to haka fa kanwarta, haka zaka wa yayarta, domin yar uwar uwa a matsayin uwa take. Haka dan uwan uba, yayan uba ne ko kanin uba, yana da haƙƙi irin na uba mahaifi da wanda ya haife ka. To amma yanzu ka kalli dangantakar da ke tsakanin 'ya'ya da iyayensu na zumu, duk ya zama wani abu daban saboda lalacewar abubuwa. Muna magana da wani yana ce mun su su biyu ne maza aka haifa a gidansu, da aka duk sauran 'yan uwansu mata ne, daga shi sai wannan yayan nasu guda, su ne su su biyu. Kaga ashe wannan yayan nashi 'ya'yansa maza da mata ba su da uba bayan babansu na asali sai shi wannan. To amma baya da iko a kansu, sai da uwar yaran ta haɗa shi wannan ƙanin da yayansa. Wani lokaci da rana tsaka ya zo ya ce, wani ni an ce mun jinin ku bai haɗu da su wani ba, wai jinin su bai haɗu da 'ya'yan shi ba. Ya ce ban gane jinin mu bai haɗu ba. Ya ce an ce da sun fito sai ka dinga maka su yaran nan, ni kaina ba bugun su nake ba, ka san su yaran zamani lallaba su ake. Sai gashi yana neman ya masa iyaka da 'ya'yansa, 'ya'yan zumunsa, kuma sharrin mahaifiyarsa ce da ta je cikin ɗaki ta abin ganinsa. Wani lokaci muna zaune a Islamiyya, sai ga wani uba ya zo a fusace, ko maɓallin riga bai balle ba, yana azzagabu, yana faɗa, an bugan mai ɗa a Islamiyya. Lokacin da ya zo, wasu daga cikin malamai ma su ma masu zafin kai ne irin shi. Allah da ya kaddara da ce ku yi shiru ku bani da shi. Muka tattauna dai na mai magana mai sanyi, kuma can sai ya tsaya ya tiris, sai ce wallahi ni ce mun aka yi bugun su kawai ake a makaranta, ce bugun su ake. Da haka baba su ta ce an tsani 'ya'yanta a Islamiyya, da an je sai a zane su, da an je sai a bige su. Shi kuma ya ga dan me za a tsanan mai 'ya'ya, dan me za a tsani 'ya'yansa? Ba bincike kawai sai zo yana faɗa. To kaga me ke nuna mana? Ashe iyaye mata suna da tasiri fa a gida, suna da tasiri galib. Idan ka ga namiji ya fito yana masifa a waje, to yana da alaka kila da mace da ke gida. Wani lokaci wani yake ban labari, ya ce suna zaune a ƙofar wani gida, sai suka ji wani magidanci tun daga cikin gida yana gumza, ba su san me yake cewa ba, amma dai yana faɗa. Lokacin da ya fito bakin ƙofa, suna kan dakali a zaune, sai kalle su, sai ya ce akwai wanda ya aure cikin ku? Suka ce babu. Sai ce to kakku yi aure, mata duk mahaukata ne. Kaga bawan Allah ya mance babu shi ba mace ce, ko ba haka ba? Ce kan wanda ya aure a cikin ku, abin da ya ce musu kenan. Ya ce muka yi shiru, wata mai sai da rogo ta zo gittawa, sai ya ce ke mai rogo, ya kira wata, an dai san rogo ko? Aka kira ta, ya ce a sa mai na ₦50. Ya riƙa neman 50 dan a cikin aljihunsa, aljihun nan ne sa ko na gefe ko na gefe. Wanda yake ban labarin ya ce da na fahimci yunwa yake ji, sai na ce bar 50 ɗin ka ta sa mana 100. Haka ta karyo wannan rogo ta sa mai a farin leda na ₦100. Bai koma cikin gidan ba kuma bai fita ba, yana nan tsaye. Ya ce musu bismillah, suka ce mai bismillah. Nan ya cinye wannan rogon na ₦100 tas. Sai da ya cinye, sai kuma ya ce Allah sarki, rabona da abinci tun jiya. Gane. Sai wani ya ce to yanzu ma iya yin auren a gadi a cikin su. Sai ya ce ba na san renin wayo, sai ka kiyaye ni. Wai to yanzu ma iya aure tun da yanzu hankalin shi ya dawo. Bawan Allah, halin da yake ciki ne har yake neman hana wanda ba su yi aure ba su yi aure saboda abin da ya ji. Allah maɗaukakin sarki ya inganta gidajenmu. Wabil walidaini ihsana wa dhil qurba, da makusanta. Da aka danginka na wurin uwa suna da haƙƙi na ka mutunta su, Ka darata su, ka girmama su, ka kuma musu ihsani cikin abin da Allah ya hore ya baka. Haka danginka na wurin uba, haka sauran yan uwa shaƙiƙai, li'abbai da li'ummai. Sai Ubangiji ya ce wal yatama, sai ya ce ni da mai ɗaukan nauyin maraya haka muke a aljanna. Annabi ya nuna manuniya da ya tsakiya, ya kuma buɗa su tsakani, watakan annabi yana gaba yana bin shi a baya. Wani lokaci cikin malamanmu yana ba da labari, yana ga tsakanin Bin Baz ko Uthaymin, ya ce akwai wani bawan Allah da ya mafarki, yana bacci, balarabe ne, yana bacci sai ya yi mafarki, sai mafarkin annabi tsira da aminci su tabbata gare shi. Sai annabi ya ce masa ya je unguwa kaza a garin Makka ya nemi wani ya ce annabi yana gaishe shi a cikin mafarki. Ya ce da na farka kawai sai na yi watsi da wannan magana, na sake bacci, na sake wannan mafarkin, ba an ce ka je unguwa kaza ka ce ina gaida wani ba? Ya ce da ya tashi a fijaja sai ya tafi wurin malami tsakanin Bin Baz ko Uthaymin, ɗaya daga cikinsu ya je ya samu, ya ce masa ya yi mafarkin annabi har sau biyu, annabi yana cewa ya je unguwa kaza ya nemi wane ce yana gaishe shi. Sai ya ce masa waye ka gani a cikin mafarkin? Ya sifanta mai sifar wanda ya gani, sai ya ce masa annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma aikin annabi da ni za a je, tashi mu tafi. Suka shiga mota, aka shiga unguwar a cikin garin Makka. Lokacin da malam din yake bani labarin, har unguwar ya faɗa, amma yanzu abin ya kwanta mini. Ya ce suka shiga cikin unguwar. Lokacin da suka shiga unguwar sai suka iske wani bawan Allah, suka ce mai wane muke nema? Sai ce ku zagaya nan baya, za ku gan shi yana wanke mota. Suna zagaya suka iske wani dan taksi ne haka, mota yake yawo da ita a cikin Makka. Aka ce kai ne wane? Ya ce ni ne. Suka ce to na yi mafarkin annabi sau biyu yana cewa in zo in ce yana gaida ka, amma muna haɗa ka da Allah ka gaya mana wani aiki ne kai wannan har annabi yake ce a zo a gaishe ka. Mutumin ya yi jim, ya ce to ka gani nan, ni ba ni da wani ƙoƙarin sallar dare, asuba ma sai a tada ni sau biyu wani lokaci ban tashi ba kafin in je in yi sallar asuba. Ya ce inda wani abu da nake tsammanin shi ne na samu wannan falalar. Sai ya ce wannan gidan makocina ne, tare muka taso, tare muke sana'a, ya rasu ya bar 'ya'ya mata guda shida. Ya ce sai na ɗauke nauyin wannan marayun gaba gida. Ya ce duk abin da na je na samo zan yi leda guda biyu, in yi sallama in miƙa leda guda gidan marayu, ni ma in shiga leda guda gidana. Ya ce na aurar da 'ya'ya huɗu daga cikin shiddan da ya bari. Ya ce yanzu biyun da ya rage yanzu haka yana shirin aurar da su suma. Lokacin da ya faɗi wannan sai malam ya ce Allahu akbar, daman annabi ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Ashe ɗaukar nauyin marayu ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Duk mai son rayuwar shi ta yi tafshi, Allah ya sa mata albarka, to ya tausaya wa maraya, ya duba wani maraya ya mai ɗinkin sallah, ya duba wani maraya ya masa, ya biya masa bukatunsa, ya ɗauki nauyin karatunsa. Shi yasa ƙirƙirar kwamiti na marayu yake da muhimmanci. Za ka samu hatta da 'yan ta'adda da muke samu a unguwa, sakaci ne da sha'anin maraici yake kawo haka. Yaro yana da gata, yana makaranta mai kyau, yau da an ce baban shi ya mutu shikenan komai sai lalace. Kawai sai karatun yaro ya tsaya, harkokin yaro ya tsaya, ya zo ya dinga tsalle-tsalle a unguwa, duk ana kallo, ba islamiya ba boko. Kuma haka zai girma ba muhammadiyar, babu boko, ba sana'a, babu ilimi, haka zai taso kuma ya addabi 'ya'yan da muke haifa muka tura su yi karatu. Ɗanka ya yi karatu ya dawo ya zama mutum, ya mallaki mota, ya yi gida, ya yi iyali, yana buƙatar ya huta. Waɗannan sa'annin nashi da ba su yi karatu ba kuma sai su hana shi kwanciyar hankali, suke haya gidajen mutane, suke kaza, suke kaza. Ashe wajibi ne a ce muna da wani tsari mai kyau dangane da kula da sha'anin marayu, wal yatama da marayu, wal masakin da miskinai. Malamai sun ce idan an ce almasakin yana daga cikin kalmomin da almiskin da alfaqir a ka'idar larabci idan aka ambaci miskini babu fakiri, to fakirin ma yana hade da miskinin. In kuma aka yi magana fakiri ba a yi maganar miskini ba, to miskinin ma yana jikin fakirin. Kamar yadda nan Allah ya ce wal yatama, sai ya ce wal masakin, ba a yi maganar fakirai ba. To da haka da fakirin da miskinin kowa yana da haƙƙin mu kyautata masa, mu tausaya masa da ɗan abin da muke da shi, musamman a waɗannan kwanaki da muke ciki na Ramadana. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Ubangiji ya ce wa qulu nasi husnan, ku gaya mutane magana mai kyau. Nan husnan akwai kira'a guda biyu. Kira'a farko da malai ya karanta husnan, watkan ayi wa ha'un damma ayi wa sinin sukuni. Akwai kira'a ta biyu kuma a musu fataha duka, wa qulu nasi hasanan, ku gaya mutane abu wanda yake kyakkyawa. Wannan yana nuna mana a rayuwa mu zamo masu Kyakkyawan lafazi a rayuwarmu. Kada mutum ya zamo mai kaushin lafazi, kada mutum ya zamo baya barin kota kwana, kada mutum ya zamo an mai ɗaya sai yayi 100 ko sai yayi 1000. A'a, ka zamo mai haƙuri, ka zamo mai yafiya, ka zamo mai tafshin mu'amala. Za ka ga wani a rayuwar shi baya da sassabci. In za ku haɗu minti 2 ko minti 3 sai ka fahimci wani yana da kausa-kausan hali, yana da mu'amala mara kyau. Allah ya ce wa qulu lin-nasi husna, ku riƙa gaya wa mutane magana mai kyau. Wannan ana karantar da mu zamantakewa mai daɗi. Shi yasa Bahaushe yake cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Aka ce sarki ya ce ma ya ma fi zama sarkin, domin shi kanshi sarki in babu lafiya ya za a iya zama sarkin ya yi mulki? Da haka zaman lafiya ya fi komai a rayuwa. Sai da zaman lafiya ake addini, sai da zaman lafiya ake ilimi, sai da zaman lafiya ake kasuwanci, sai da zaman lafiya ake morar arzikin ko da akwai arzikin. Amma in babu zaman lafiya, babu abin da yake tafiya daidai. Da haka mu zamo masu daɗin mu'amala tsakanin maƙotanmu, mu zauna lafiya. Annabi ya ce ma zala Jibril yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu. Ya ce Jibril bai gushe ba yana mun wasiya dangane da maraya, haƙƙin maraya, haƙƙin maƙoci, maƙoci, maƙoci da maƙotaka. Ya ce har sai da na yi tsammanin ko Jibril zai ce maƙoci zai gaji maƙocinsa. Wani lokaci annabi ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Annabi ya ce na rantse da Allah bai yi imani ba, na rantse da Allah imani shi tauyayye ne, na rantse da Allah baya da cika ta fuskar imani. Sahabbai suka ce ya taɓe, ya yi asara, wane ne wannan ya manzan Allah? Annabi ya ce man la ya amanu jaruhu bawa'iqahu, shine duk wanda maƙocinsa bai amintu daga cutarwarsa ba, duk wanda bakinsa maƙocinsa bai tsallake sharrin harshen shi ba da ainihin hannayensa. Shi yasa mu'amala mai kyau ba ƙaramin tasiri ne ta a rayuwa ba. Idan ka kalli kashi 10 cikin wa'inda suka amshi musulunci a wurin annabi, to cikin goman su kusan tara kyakkyawan mu'amala ce ta annabi yasa suka amshi musulunci, ba karanta da su akai ba. Ka gaya mun labarin tsohuwan nan da ta ɗauki icce, icce ta tara gashi nan a gabanta, tana jiran wanda zai zo ya kama mata, sai ga annabi ya zo gittawa. Ta ce yaron nan yaka, bata san shi ne ba, annabi ya zo. Ta ce kama min iccen nan ka ɗora mini. Lokacin da annabi ya ɗaga iccen sai ya ga shi matashi ma da ƙyar ya ɗaga iccen, ina ga wannan tsohuwa da shekaru sun jata da nisa. Annabi sai ya ɗora a kansa ya ce bara in kai miki. Ya shiga gaba ta bishi har sai da ta je ƙofar gida, ya ajiye mata, ya saka mata shi cikin gida. Ka san kakanninmu suna da wannan ƙoƙarin. Sai take ta laliban ɗan abin da za ta miƙa masa. Sai annabi ya ce a'a, bar kuɗinki, ai a irin shekarunki ba dai ki ba da ba, sai dai a baki. Sai ta gigice saboda farin ciki, sai ta ce to bara in ma wasiya, akwai wani matashi yana nan ana ce mai Muhammadu, irin ku irin ku masu tarbiyyar nan in ya samu lalata ku yake yi. Daka kada ka kuskura ka tankaras, kada ka je, saboda ta ga dan albarka, ta ga an mata aikin kirki, yaron da ya samu tarbiyya a gaban manya. Sai ce mata ai ni ne Muhammadin. Ta ce kai ne? Take ta amshi musulunci, take ta amshi musulunci. Wani ya zo, annabi yana zaune, zakka ya zo amsa, ya kama mayafin annabi ya farɗo. Annabi ya juya har sai da mayafin ya mai sawu a wuyansa. Sai ya ce kuɗin Allah, dukiyar Allah da ke hannunka na zo a bani ta zakka. Yanzu in kai ne a ca za ka yi a casa shi, ka zo amshin zakka kuma sai ka farɗe ni, sai ka ce jikin shi ya gaya mishi. Sai annabi ya murmushi ya ce a ɗauko a bashi. Aka bashi, ya ishe ka? Ce bai ishe ni ba. Annabi ya ce ku ƙara masa. Ya ishe ka? Ce bai ishe ni ba. Annabi ya ce ku ƙara masa. A karo na uku ya isa? Ya ce ya isa. Sai annabi ya ɗebo, sai ya ce to ga wannan mun ƙara maka. Ya ce wai wani irin mutum ne kai da baka mai da tsiya da tsiya, baka mai da sharri da sharri? Annabi ya ce shi bai san shi ba, bai san wani abu sharri ba, bai san wani abu damuwa ko bacin rai ba. Allah ya cire mai wannan abin a zuciya. Kyakkyawar mu'amala. Ka kalli makocin annabi tsira da aminci, bai yahude ne da yake watso wa annabi shara. Da an yi shara sai sa a watso gidan annabi, annabi ya ce a kwashe. Kwana ɗaya kwana biyu ba a kwaso shara ba, ba a jefo ta ba. Shikenan sai annabi yake cewa wai yaya labarin kwana biyu abin nan da ake jefowa ba a jefo ba? Sai aka ce ai bai da lafiya. Annabi ce ya kamata mu je mu duba shi. In kai ne ca za ka yi alaƙara haka za ka ce, an gane, saboda bai kyauta ma ba. Annabi ya ce ya kamata mu je. Yana gida aka ce ga annabi nan ya zo zai duba ka. Lokacin da annabi ya zo ya ce ashe baka jin daɗi? Ya ce kwana biyu abin nan da ake dan jefawa na ga shiru ba a jefo ba, shine nake tambaya aka ce baka da lafiya.
Na ce ya kamata in zo in duba ka. Take wannan bawan Allah ya musulunta saboda kyakkyawan mu'amala. Amma yanzu sai kafiri ya zo unguwanmu ya shekara 20, ya shekara 30, bai taɓa sha'awar musulunci ba. Kai in an yi rashin sa'a ma sai ka ga wani musulmin yana neman ya bar musulunci, wai yana taya ma kai ma ko za a dace, saboda ya ga ƙofa, ko ba haka ba ne? Saboda mu'amalar mu da yadda muke rayuwa ba ta yi kama da yadda musulunci ya ce mu yi rayuwa ba. Da haka mu'amala a rayuwa ita ce rayuwa gaba da. Annabi ta yi addinin mu'amala. Shi fa addini in ka dunkule shi ba komai ba ne, mu'amala ne. Duk abin da kai, ka haddace Qur'ani, ka haddace hadisai, ka iya larabci, ka yi wani komi ka iya, in baka da mu'amala aikin banza ne. Ka zamo mai mu'amala, ka zamo mai daɗin zama, ka zamo mai sauƙin hali, ka zamo mai yafiya, ka zamo mai sakin fuska. Kada ka zamo mai riko, kada ka zamo mai kulli, kada ka zamo mai keta da hassada da kyashi da rowa da ƙwauro. Duk ka zamo wannan, duk ɗabi'a mu ce, cututtukan da ke damun mu ne. Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya. Wa qulu lin nasi husnan, Allah ya ce ku gaya wa mutane magana mai kyau, magana da za ku fahimci juna. Kada ka jefi ɗan uwanka da magana mara daɗi. Shi yasa musulunci ya hana mu sunan banza. Annabi ya je Madina, ya iske mutum yana da suna, amma sunan banza har ya rufe sunan shi na asali. Wani lokaci annabi ya ce ina wane, sai aka kilkile dariya, aka ce bai son suna. Sai annabi ya sake faɗin suna na biyu, sai wani ƙara kilkile dariya, ce shi ma annabi bai san wannan suna ai. Da aka suna mummunan sunan shi har ma ya ɓoye sunan shi na asali. Shine Allah ya ce wala tanabazu bil alqab bi isa lismul fusuq ba'da al iman. Allah ya ce wala tanabazu, kada ku riƙa jifan juna, bil alqab, da muggan laqabba, mummunan laƙabi, kada ku riƙa jifan junan ku da shi. Allah ya ce bi isa lismul fusuq, tur da sunan fasikanci, suna mai muni, suna na ba'a bayan musulunci kuma. Da haka ashe ka kira dan uwanka musulmi da sunan da yake so. Annabi ya ce abubuwa guda uku su suke nuna dan uwanka yana son ka har zuciyarsa. In har kana son ka gane da gaske ne yana so na, a waɗannan abubuwan guda uku za ka auna shi. Abu na farko, idan kun haɗiye ma sallama. Duk wanda in zai ce ma assalamu alaikum kafin ka mai sallama, alama ce da ke nuna akwai soyayya ka a zuciyarsa. Amma wanda za ka ga bai damu da ma sallama ba, to akwai wani abu a cikin zuciyar. Abu na biyu, annabi ya ce ya matsa maka idan ka zo wuri. Ka shigo sai maka alama da hannu, zo ga wuri na. Watakan ya hange ka kana neman wurin zama, ya matsa ma, ba wanda zai ce ba dan gyara zaman ka da Allah kan ya shigo nan wurin, an gane, sai a babbashi a canya wuri. Yasa Allah ya ce mana wa idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum. In an ce ku buɗa a majalisa, ku buɗa, sai Allah ya buɗa muku. Da kai yana da cikin alamar da ke nuna soyayyar juna, in ka ga dan uwanka ka matsa masa aure. Abu na uku, annabi ya ce ya kira ka da sunan da kake so. Sunanka Ahmad, baka so a ce ma Ahmadu, wannan du da in ka ji ta har zuciyarka, to kai ya ce ma Ahmadu, ya ce maka Ahmad, ya ji haɗin na ya karama ka ɗaure ta, an gane, sai ya ji sanyi a zuciyarsa. Zaka duk mai kiran ka da sunan da baka so, alama ce da a zuciyar shi akwai wani abu. To wannan annabi ya gaya mana dan dukkan mu mu zamo haka ba. In zamo maka haka, kai ma ka zamo mun haka, shine wa qulu lin nasi husna. Wannan gabar akwai karatu mai yawa a cikinta, amma lokaci na ta hararan mu. Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsayar da sallah. Bayan an yi maganar mu'amala sai aka kawo maganar sallah, saboda ɗabi'ar sallah takan taimaka wurin mu'amalar mutum ta yi kyau. Shi yasa Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Allah ya ce ka umarci iyalanka bis salati da sallah, wastabir alaiha, kuma ka yi haƙuri dangane da sha'anin sallah. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'una. Allah ya ce lalle sallah tana taimakawa wurin ta hana mutum daga alfasha da kuma abinki. Dukkan wata ɗabi'a mai muni sallah takan tsaftatar da mutum. Shi yasa duk mai son 'ya'yan shi su zamo nagari ya tarbiyyantar da su akan sallah. Idan kai ma kana son ka zama shiryayye, alaƙa ka da Allah ta yi kyau, to ka lazimci sallah akan lokaci, a cikin jam'i, a bayan liman, a masallaci. Wa aqimus salata, ku tsayar da sallah, ku kula da ita akan lokutanta, kada ku riƙa mata hawan feda, kuma a yi sallar cikakkiya da ruku'unta da sujadarta da dukkan rukunnanta da sunnoninta da mustahabbanta. Da haka duk abin da sallah take buƙata dai mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya kamanta. Abin da za a fara wa ɗan adam hisabi gobe alkiyama ita ce sallah. Sai idan sallah ta cika sannan za a saurari sauran ayyuka. Akwai salloli guda biyu. Malamai suna cewa ko mutum zai yi sakaci a sallah Duk da bai dace ya sakaci ba, to kai ya sakaci a wannan sallolin guda biyu. Sallar farko ita ce sallar asuba da sallar la'asar. Waɗannan sallolin guda biyu, mala'iku da suke musaya a yini, wannan ya zo da safe, wannan ya zo da yamma, to lokacin asuba da lokacin isha'i suke zuwa. Idan aka kabbara harama ta sallar asuba, to mala'ikun da za su wuni da kai a lokacin za su sauko. Suna zowa a sama takardarka sai su rubuta mun iske shi yana sallah, mun tarda shi yana sallah. Daga nan sai kuma su rubuta ya koma bacci, ya fita kasuwa, ya yi kaza, ya yi kaza. Ba za su rabu da kai ba sai an yi kabbar sallar la'asar. A ƙasa sai su sa mun bashi yana sallah. Malamai suka ce duk takardar da aka ɗauko gaban Allah, sama ta mun iske shi yana sallah, ƙarƙashin ta mun bashi yana sallah, sai Allah ya ce ku ƙyale tsakiyar, ba sai an duba ba, ku tafi sallar gaba. Ashe wannan akwai sirri babba a cikin sallolin guda biyu. Kaga ashe wannan wani sirri ne shari'a ta ba mu. Shi yasa musulunci yake maganar salloli, hafizu ala salawati was salatil wusta. Allah ya ce ku kiyaye salloli. La'asar bata shiga ba, sai aka ce was salatul wusta da sallar tsakiya. Nana Aisha lokacin da ana rubuta Qur'ani sai ta ce idan ka zo daidai was salatul wusta ka sanar da ni. Lokacin da yake rubuta, da ya zo hafizu ala salawati was salatul wusta, sai ya ce mata na zo. Sai ta ce to rubuta daga sama, hiya salatul asri, wato ita ce sallar la'asar. Sai na Imamu Malik ya ka hadisin a cikin Muwatta. Da haka Nana Aisha sai ta fassara mana karara sallar tsakiya ita ce sallar la'asar, saboda tasirin sallah, saboda amfanin sallah. Allah madaukakin sarki ya azurta mu da kula da sallah. Annabawa da yawa zaka ga Allah madaukakin sarki ya karantar da mu a Qur'ani suna umarta 'ya'yansu da iyalansu da sallah. Cikin suratu Maryam alaihi salam, Allah ya ba mu labarin annabawa. Wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Aka tafi wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. In ka juya shafi, wadhkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Sai wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya. To kaga idan ka je annabi Isma'il, Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati, wato yana umartar iyalan shi da sallah. Saboda a cikin sallah akwai tasiri, akwai maganganu masu tarin yawa dangane da tasirin bawan Allah a abin da ya shafi sallah. Wa aqimu salata, Allah ya ce wa atu zakata, ku bayar da zakka. Ai ma furida alaikum, abin da Allah ya farlanta muku na cire zakka, watan ɗaya cikin 40 ɗin abin da mutum ya mallaka fa. Idan kana da miliyan 1, me 1 over 40 na miliyan? Kaga naira 25,000 ko? To yanzu mutumin da ke da miliyan 1 ya kasa fidda 25,000, kaga ai ba komai bace ba. A miliyan 1 fa 25,000. In mutum yana da miliyan 2, 50,000 ce zakkarsa, amma yana kyashin ya fidda wannan. Inda ana cire zakka yanda ya dace, to da yawan matsalolin da mun magance su. Ƙasashen da suka ci gaba, idan ka ga yadda suke kwamitin zakka, kwamitin zakka har jami'a ta musamman yake gina da kuɗin zakka. Ya ɗauki lakcarorin da za su yi lakcarin a jami'ar da kuɗin zakka. Kai, akwai yaron da za a haifa, tun daga ɗaukan nauyin cikin shi da kuɗin zakka aka ɗauki nauyin cikin shi, aka haife shi da kuɗin zakka, aka ɗauki nauyin karatun shi da kuɗin zakka, har yayi digiri na ɗaya, yayi na biyu, yayi na uku da kuɗin zakka, kuma ya zo makarantar zakka yana karantar da ɗaliban da suke karatu da kuɗin zakka. Da ka duka zai rayuwar shi har ya tsufa ya mutu, likkafanin da za a sa mai duk kuɗin zakka ne. Kwamitin zakka yake wannan. Akwai sirri babba a cikin zakka, inda za a mata tsari da kwamiti mai kyau, a samu masu amana su kula, masu kuɗi su fiddo su ba da, billahi azim za mu magance kashi 90 cikin ɗarin matsalolinmu. Duk abin da ke damun mun nan na ƙunancin rayuwa, matsalar haya, matsalar asibiti, matsalar karatu, duk za mu yi maganin su da dukiyar zakka. Amma zakka sai ka rasa an fidda ta ma ina take zuwa. Tare da malamai sun ce in an cire zakkar kar ta bar unguwa fa, amma wani bakin ciki yake ma ya fidda ya ba da, sai ya cire ta daga ne ya zama inuwar giginya ta nesa kasha, sai ya kwashe dukiyar daga unguwa. Suke ganin kyallin fantin gidansa, suke ganin motar gidansa, suke jin kamshin miyar gidansa, amma ya ki ba su zakka ya tafi uwa duniya can. Nan suna ta wash wash, kai yan uwan shi na jiki ma bisu masa wannan. Bai wuce sati guda ba muke magana da wani, yake gaya mun wani mai kuɗi, yake kanin shi ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ya ce ka ganin nan malam, 'ya'yana 34. Ya ce amma zakar 20,000 yake bani. 'Ya'ya 34 ba, ana bashi 20,000 a shekara. Yayan shi ne kuma kanin shi ne mai dukiyar uwa ɗaya uba ɗaya. Ya ce to ina da kawaici bana dai da na ga kawaicin nan ba zai kai ni ba. Ya ce he je samu mamarsu tana da rai.
Ya je ce, "Hajja, wai bikin wa wannan magana ba, 20,000 fa yake bani." Inda ta ce, "To ban matsala." Da aka kira shi sai ya ce, "To a bashi 50,000 bana." Ya ce, "Ban na so." Sai ya ce a bashi 100,000. To da Allah ji mutumin da zai yana fidda da kan miliyoyin kuɗi fa. Akwai mutumin da zai iya fidda tsabar zakka ta kai miliyan 100 fa. Mun wadatu, muna da sana'a. To amma mu da yake abubuwa sai a hankali, zakkan ma an fidda ta sai kaga an mata wata irin rabuwa. Mutum sai ya zauna bayan sallar asuba har ƙarfe 10 na safe yana raban 200 biyu biyu. Wanda malamai sun ce so ake idan an ba mutum kuɗin zakka wannan shekara, kafin shekara mai zuwa shi ma ya bayar. Da amma wani sai ya zamna sai ya ba wancan 1,000, ya ba wancan 200, ya ba wancan 500, shikenan. Wani kuma zakka kawai zai fidda kuɗin zakka sai ya sa aljihu. Da haka in kun haɗu da shi, ya mai ɗan 3,000 ya bashi, mai 2,000 ya bashi, shi ma in ya je gidan mai ya fiddo a zuba mai mai a mota ya sa data da kuɗin zakka fa. Wannan ba zakka ya fidda ba, kuma wuta tana jiran mutum. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم تهما عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Allah ya ce za a musu lalas da wuta wanda ba sa cire zakka. Idan aka zakka musiba ce, shi yasa ana iya amsar zakka da ƙarfi ma a wa mutum gata, a taimake shi a amshe ta da ƙarfi. Allah kai mu lokacin da kwamitin zakka zai yi ƙarfi a wannan ƙasa tamu. Wal yatama wal masakini wa qulu lin nasi husna wa aqimu salata wa atu zakata. Allah ya ce thumma tawallaytum, bayan duk wannan alƙawari da Allah ya da ku sai kuka bijire, kuka kau da kai, illa qalilan minkum, sai yan kaɗan daga cikin ku, wa antum mu'riduna, kuna masu bijirewa. Sai Ubangiji ya ce:
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Ubangiji ya ce wa idh akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka rage alƙawali da ku, la tasfikuna dima'akum, akan kada ku zubda jinananku, wala tukhrijuna anfusakum, sannan kada ku fitar da kawunan ku, min diyarikum, daga gidajenku, thumma aqarartum, Allah ya ce sannan kuka tabbatar, kuka yadda, kuka amince, wa antum tashhaduna, kuna masu shaida akan kun riki wannan alƙawari tsakaninku da Ubangiji. Nan ma Allah yana tunatar da mu a san da ya riki alƙawari da Banu Isra'ila cewa kada su zub da jinanansu. La tasfikuna dima'akum ay turiqunaha bi qatli ba'dikum ba'dha, ku riƙa kwararar da zinanan ta yanda sashe zai riƙa kase sashe. Shi yasa musulunci bai yadda da zub da jini ba, musulunci bai yadda da kisa ba. Daidai da dabba idan mutum ya kashe ta bisa ganganci, Allah zai kwatan mata haƙƙinta. Annabi ya ce ga wata baiwar Allah nan an shigar da ita wuta, an mata azaba saboda kyanwa mage. Ta ɗaure magen, bata bata abinci ba, bata sake ta ta nemi abinci ba, har dabba ta mutu. A daidai sanda wata mace mai zaman kanta, an san mai zaman kanta aiko, mai zaman kanta ta zo tana tafiya ta ga rijiya da kare yana lallage, ruwa yake buƙata. Ta nemi abin jawowa, ta jawo ruwa ta ba kare, Allah ya mata rahama ya bata aljanna. Wannan dabba ta tausayawa, Allah ya bata aljanna. Allah ya ce ga wata baiwa ta can ta tausayawa dabba, ni na fi cancanta in tausaya mata, da haka na yafe mata duk abin da ta yi. To yanzu wannan dabba ce aka tausayawa, Allah bai bari ba sai da ya sakayya da aljanna. Ina ga wanda ya tausaya wa ɗan adam? Zubar da jini yana da haɗari. Annabi ya ce la zawalud duniya ahwanu inda Allah, duniya ta gushe, duniya ta ruguje ta ƙare, shi ya fi sauƙi a wurin Allah da a kashe ran musulmi guda ɗaya. Ran musulmi guda ɗaya ya fi ɗakin Ka'aba daraja a wurin Allah. Gwamma a ruguje Ka'aba da a kashe musulmi guda. Allah yana kishin ɗan adam, yana kishin mutum, yana son sa kuma ya ba shi kulawa. Shi yasa yana daga cikin maqasid da yasa ake kafa shari'a, ake kafa doka don ta riƙe daruratul kams, wasu manya-manyan abubuwa guda biyar. Daga cikin ku akwai hibzun nafsi, a tsare ran ɗan adam, kada a kashe mutum, kada a zub da jininsa. To yanzu ka kalli yadda jinin ɗan adam ya zamo ba komai ba. Kusan rana batta fitowa ta faɗi ba a zub da jinin bawan Allah bai ji bai gani ba. Dole a jarabce mu da tsananin rayuwa, dole a jarabce mu da cututtuka, dole a jarabce mu da damuwoyi.
Yanzu da an ce yara suna rikici, in ba Allah ya taimaka ba, sai ga an fiddo wuka ana yanke yanke. Yanzu ka ji an ce yaro ƙasa da shekara 15 ya fidda wuka ya yanki wani, ya zubda masa jini. Wanda ka zubda jinin mutum musulmi, masifa shi ta kai masifa, ina magana ka kashe shi? Allah ya ce na riƙe alƙawali da ku, kada ku zubda jinananku, wato ku zauna lafiya. Wala tukhrijuna anfusakum, sannan kada ku fitar da kawunan ku, min diyarikum, daga gidajenku. Ay la yukhrij ba'dukum ba'dan min dari, kada wani ya kori wani. Kenan kada a yi tashin hankalin da za a kori al'umma daga gari. Amma yanzu fa har a nan jihar mu ta Katsina akwai garuruwan da suna zamna kamar yadda muke zaune, da kasuwanninsu, da makarantunsu, da masallatansu, da dukkan wasu abubuwa nasu na rayuwa. Amma yanzu an kore garin kwakwal, ba kowa, kowa ya gudu don ya tsira da ransa. Mutuna wannan abun mana, sai ka kaddara yadda kake zaune yanzu a cikin gari, ga gidanku, ga gidanka, ga abokai, ga inda kuka yi karatu, ga harkokinka, komai a cikin gari kana yi. Rana tsaka rikici ya rikice, a kaɗa ka yi yamma, baka san ina zaka ba. Bayan wasu 'yan watanni a zo garinku a gan shi a shara kwakwal, kowa ya gudu, babu 'yan gari, babu mai gari, babu liman, babu mamu, sai masallacin gashi babu masu rayasa. Wasu fa yanzu garuruwansu haka suke, wani bai san ina iyalin shi suke ba. Har a satin nan sai da 'yan gudun hijira suka riƙa shigowa yankunan. Har yanzu ka je unguwanni, musamman na bayan gari, sai ka ga 'yan gudun hijira suna zuwa suna neman mafaka. Wannan wanda ya zo yanzu yake neman mafaka fa babban mutum ne, da iyalinsa, da kantinsa, da shagonsa, da sirkensa, da kasuwarsa, da kominsa fa yana harka. Amma ya gudo ya bari ya dawo nan saboda ya tsira da rayuwarsa. To kaga ashe mu da Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da zaman lafiya, haƙƙi ne mu dage mu gode wa Allah kan wannan zaman lafiya, sannan mu sanya waɗancan cikin addu'a. Ramadani yana ta ban kwana, kada mu manta da 'yan uwanmu da ke yankokin Katsina ɗin nan da sauran jihohi na Najeriya da duniya baki ɗaya musulmai, mu sa su cikin addu'a. Duk inda ake tashin hankali, Allah ya zaunar da mu lafiya. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, Allah ya ce thumma aqrartum, sai kuka tabbatar, ai qabiltum zalikal mithaq, kuka karɓi wannan alƙawalin, kuka yadda akan cewa za ku zauna lafiya, ba za ku zubar da jini ba, sannan ba za ku kori wasu daga gidajensu ba. Allah ya ce wa antum tashhaduna, kuma kuna masu ba da shaida, ai ala anfusikum, akan kawunanku, ai fa'alahu aba'ukum wa antum raditum bi fi'lihim, watan iyayenku sun aiwatar kuma ku kuka yadda da aikin su, wattaba'tum atharahum, kuka kuma bi sawayensu. Watan Allah ya riƙe alƙawalin nan da iyayensu, amma kuma ba su yi aiki da shi ba. Shi yasa kisan kai da aka fara yi a duniya, wanda aka fara zubar da jini, su ne 'ya'yan Annabi Adam alaihi salam, wanda ɗaya daga cikinsu, Ƙabila da Habila, kamar da malamai suke faɗa, ɗaya ya kashe ɗaya kawai saboda abin da ya shafi hasada. Inda ka kalli kisar, hasada ce. Duk da suna cewa wai akan mace ce, sun ce mace ce, ka san anna Hawwa'u tana haihuwar bibi bibi ne, za ta haifi namiji da mace, haihuwa ta biyu sai sake haihuwar mace da namiji. To sai a ɗauko namijin farko a haɗa shi da mace ta biyu, sai a ɗauki mace ta biyu sai a haɗa ta da namijin farko. Haka ake aure a wancan lokacin. Wasu ka ce to shi da aka tashi haihuwa sai aka haife shi da abu ya haihuwa shi tafi waccan kyau. To da aka ce za a saba, sai ya ce a'a, shi tsakani da Allah a bashi wadda aka haife su tare tafi kyau. Muka ce to ai ba haka aka ce. Sai ya ce to bara ya kashe dan uwan sai ya aure su su biyun duka. An ce shine dalilin kisan, amma dai wannan kissa ce wahiya da'ifiya jiddan. A cikin ayar ma da Allah ya hakaito mana ya faɗi maganar kissar, dalilin da ya faru. Ɗaya ne ya yi sadaka Allah ya karɓa, ɗaya ya yi sadaka Allah ya karɓa, ɗaya kuma ya yi Allah bai karɓa ba. Shi kuma wannan wanda ba a karɓa tashi ba, kawai sai yake jin haushin wanda aka karɓa, yake ce masa inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqina. Ai da kaga Allah ya karɓi tawa takawa na yi, kai ma kai takawa sai ya karɓa. Ka sanya ikhlasi, ka daina mugun abu. Shikenan ya ce kashe shi zai yi. Yace in ka kashe ni to ni ba zan kashe ka ba. Kuma ya kashe shi har dai abin da ya faru ya faru. To kaga tun daga wannan kisan da aka yi fa har duniya ta nade, duk wani kisa da aka yi sai an bashi wancan kamasho ba, saboda shi ya sunnanta kisan kai. Domin lokacin da ya kashe shi ma sai ya rasa ya zai da shi ma, gagawar dan uwan bai san ya zai da ita ba, dan ba a taɓa mutuwa ba ma, ballantana a san ya za a yi da mutum. Allah ya ce fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwari sawata akhi. Sai Allah ya aiko wani hankaka Suka zo su biyu suka yi faɗa, sai hankaka ɗaya kashe ɗaya, sai ɗaya ja ɗaya rami ya binne shi. Sai ya ce a yau ashe ni ma haka zan yi. Hankaka sai ya nuna wa mutum abin da zai yi. Da haka sai gashi ma ya rami ya je binne dan uwansa. Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Da haka Allah ya ce thumma aqrartum, ko ka tabbatar da wani alƙawali, wa antum tashhaduna. Shin sun yadda da wannan alƙawalin na Allah, sun kula da shi ko ba su kula da shi ba? Shine karatunmu na goben Allah ya kai mu. Abinda na faɗa daidai, Allah hada ni da ni da ku baki da a cikin lada. Wanda ne kuskure ko tuntube, Allah ya yafe mini, ya yafe mana. Wanda babu lafiya gida ko asibiti, Allah ya ba su lafiya. Garuruwan mu musulmai, Allah ya zauna da su lafiya. Tashe-tashen hankula da ke faruwa a wannan ƙasa tamu da wannan jiha, Allah ka mana ƙarshen sa. Abin da ya rage mana na kwanakin Ramadana, Allah ya albarkace mu da shi. Ibadun da muka yi, Allah ya karɓa mana, ya rubanya mana lada. Kurakurai da suka ci da muka yi, Allah ya yafe mana. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. سبحانك اللهم، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.